لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصه بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وعرقه.
Amma tsaftar jikinsa da kuma daɗin ƙanshin sallallahu alaihi wasallama da tsarkin guminsa da tsaftatarsa.
ونزاهته عن الأقذار.
Da tsarkaka ta su gaban ƙazance-ƙazance.
وعورات الجسد.
Da abubuwa waɗanda ba a son su ko ba a son bayyana ta su na daga jiki.
نعم. فكان قد خصه الله تعالى في ذلك بخصائص لم
Shugaba sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji tabaraka ta'ala ya keɓance cikin wancanan ka da keɓance keɓance
لم توجد في غيره.
Wacce ba same ta ba a wurinsa.
ثم تممها بنظافة الشرع.
Sannan Ubangiji ya cika sa wannan tsafta da tsaftar shari'arsa.
وخصال الفطرة العشر.
Da kuma tadodi guda 10 na addini.
نعم.
Tadodi na musulunci guda 10.
نعم. نعم. وقال
A nan ya gama yi mana bayanin ayan ma'aikin Allah, irin kyan ƙira da kyan halitta wanda Allah ya ba wa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To shi kyau, komai kyawunsa, in bai haɗu da tsafta ba, ba zai zama kyau ba. Komai kyan abu, idan ya rasa tsafta, to wannan kyan ya tashi daga kyau, ba za a gan shi ba. To da haka da ya gama mana bayanin kyawun ma'aikin Allah da ƙayan ƙirarsa da halittarsa, to kuma yanzu sai kuma ya shiga ya mana bayanin kuma bayan kyan kuma sai na so lahi tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, yadda ba wani abu da zai disa shi wannan kyan nasa. An ba shi kyau kuma an haɗa masa da abin da zai daɗa fito da kyan, wanda shi ne tsafta. Wanda ita wannan tsafta a istilahi na shari'u ita ake kira ɗahara, tsarki. Kuma shi shari'u a wajensa ɗahara kashi biyu ce: akwai ɗahara hissiya, akwai ɗahara ma'anawiya. Ɗahara hissiya ita ce tsarkin jiki da tsarkin tufafi da tsarkin muhalli, wanda shari'u ya ba ta muhimmanci matuƙa da gasken gaske, kamar da alƙali yake ishara a nan cewa sun matammama ha subhanahu bi nazafati shar'i. A nan malaman sun yi mamare-mamare na mai alƙali yake nufi da nazafatu shar'i, amma ma'ana a fili take, tsafta wacce shari'ar musulunci ta zo da ita shi yake addinin musulunci addini ne na tsafta. Za mu ga a mafi yawan ibadoji Ubangiji tabaraka ta'ala sai da ya sharɗanta mana tsafta. Ƙololuwar ibada ne a musulunci ita ce sallah. To sallah ko ba ta inganta, ba ta yiwuwa sai da cikakkiyar tsafta.
Tsafta a jikin mai sallar, tsafta a tufafin mai sallar, tsafta a bigiran da za ka yi sallah. Kuma bayan tsaftar ta kawar da abin da yake na ƙazanta mai fita daga ɗayan mafita guda biyu, kuma aka lazumta maka bayan ka tabbatar da wannan tsarkin da wannan tsaftar, kuma aka ɗora maka alwala, sai ka ɗora da alwala a kai. Kuma za mu ga wannan a gaba-gaba ta ibadoji a addinin musulunci. Kai ba ma a ibada ba, hatta a ba'alin mu'amaloli sai da Allah ya wajabta tsafta. Yanzu kamar a mu'amalar aure, hatta a mu'amalar aure sai da Allah ya izina da tsafta. Inda ya zama Allah ya haramta wa miji ya kusanci matarsa a yanayin da take a ciki ba na tsafta ba, wato tana cikin yanayin al'ada, Allah ya haramta. Kaga a nan me aka yi zina da shi? Tsafta. Sannan aka wajabta cewa in ma'auratan suka sadu da juna kuma har wayo farilla ne sai sun yi wanka, shi ne ake kira wankan janaba. In ma ba su yi wannan tsaftar sun tsaftace jikinsu, sun tsarkake jikinsu daga irin abin da ya wakana tsakaninsu ba, Allah bai izinin ma su fuskance shi ba. Ba wata ibada da aka yi musu izini su yi, wala sallah, wala su da alƙur'ani, duk Allah bai yarda ba. Haka za mu ga hatta shiga musulunci sai da Allah ya farlanta yin wanka ga farin shiga musulunci. Wanda ya shigo zai kalmar shahada sai an sa shi ya yi wanka wanda ya yi musulunta. Wanda ya yi wankan gawa shi ma tun da ƙazanta ya gusar ga wanda ya gusar ɗin, to shi a kan kansa aka wajabta masa shi ma sai ya yi wanka. Haka haka za mu gani wato a gaba-gaba daban-daban hissiya. To akwai tsaftar da ita Allah ya fi so, kuma ita Ubangiji ya fi maraba da ita, wacce ita ce tsafta ta haƙiƙa, tsafta ta baɗini, tsafta ta zuciya. Da haka za mu ga a kodayaushe Ubangiji tabaraka ta'ala, wato yanzu ka kama a wannan tsafta da na faɗa ta tsaftar bigiran da za a bauta Allah ya lazumta, bai yarda a bauta masa a waje mai tsafta ba, ba ma a musulunci ba, duk addinan da Allah ya sauka, wanda duk musulunci ne, wato na nufin ba a shari'ar mu ta ummatu Muhammadin ba, duk shari'o'in da suka gabaci wannan shari'a ta mu, tsarki rukuni a cikin addinin da Allah ya sauka. Kaga za mu ga inda Allah ya faɗa wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya umarci sayyidina Ibrahim da sayyidina Isma'il cewa su tsarkake ɗakin Ka'aba, su tsaftace ɗakin Ka'aba. Yadda wannan tsafta tasa ita ce sharaɗi ta izinin aje a gurfana a dukufa, masu ibada, masu sallah su je su yi, masu ɗawafi su je su yi, masu zikirin lahi su je su yi. Har wani za mu gani da wani tabaraka ta'ala ke faɗa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Kaga a nan Ubangiji yake shaidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke lazumtar ibada a masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Akwai mazaje barade na Allah masu son tsaftata, masu son tsarkaka zahirinsu da baɗininsu. Wallahu yuhibbul mutatahhirin. Ubangiji ce yana son bayinsa masu tsarkaka, masu tsaftata. Dan haka za ga duk wani bawa wanda Allah ya damu da shi, wanda Allah yake ƙaunarsa, daga babban abin da Allah yake masa shine tsarkake shi. To kaga ƴaƴan gidan ma'aikin Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai Allah yake cewa inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Kaga sai da tuna Maryam, mahaifiyar Sayyidina Isa, ita ma sai Allah yake cewa wa idh qalat al-mala'ikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Shi kansa Annabi Isa sai Allah yake cewa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Da haka za ka ga a littafinsa bai da a tunkare shi ba da tsarki ba, bai da a dami'i alƙur'ani, a riƙe alƙur'ani ba da tsarki ba. La yamassuhu illa al. Kuma shi littafin akan kansa Allah ya sifanta da cewa shi alƙur'anin tsaftatacce ne, tsarkakakke ne. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Da ka uwa uba farkon wanda Allah ya fara umarta da lazumtar tsarki da tsaftata a wannan al'ummar shine shugaban namu sallallahu alaihi wa sallam. Wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Da haka tsafta da tsarki a musulunci rukuni ne zama kansa. Ubangiji tsatsarka ne, yana son tsarkaka daga bayansa. Ubangiji tsaftatacce ne, yana son tsaftatattu daga bayansa. To wannan in muka komo kan wannan janibin tsarka, wato tsarki ko tsarkaka ma'anawiya, tsarkin na haƙiƙa da tsaftar ta haƙiƙa, wacce ita ce tsaftar zuciya, tsarkakar zuciya. Alkamalu lillahi. Shauna alƙaliyar a nan ya ba da ƙarfi, ya yi tarkizi akan bayanin tsafta da tsarkin shugaba sallallahu alaihi wasallama na zahiri. Amma wataƙila da za a yi kankan ba sai a ce min babu aula ya ma fara da tsarkin ma'aikin Allah da tsaftatar ma'aikin Allah, tsafta da tsarki na haƙiƙa, tsarkin ma'ana na sayyidina Rasulullahi. Saboda wannan tsarkin na haƙiƙa shine mafi muhimmanci a wajen Ubangiji. Yana son tsarkin na zahiri, amma fiye da shi Ubangiji ya fi son tsarkin baɗinin. Shine sayyidina Rasulullahi yake faɗa, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wa inna ma yanzuru ila qulubikum. Ubangiji bai damu da surorinku ba, irin kwalliya da za ku caɓa, irin ado da za ku ci, irin ƙalle jikinku da za ku yi, wannan duk ba shi Allah ke damuwa da shi ba. Haka da Ubangiji bai damu da me kuka mallaka ba, miliyan nawa kake da ita, biliyan nawa kake da ita, tiriliyan nawa kake da ita, duk ba ruwan Allah da wannan. Me Allah yake da ruwa da shi? Zukata. Zuwa zukata yake duba. Da Allah yake faɗa, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba za su amfani wani bawa ba, ba abin da zai amfani bawa a wannan rana, ranar tantancewa, ranar rage hukunci, abin da zai amfani ka kurin a wannan ranar, ka je wa Allah da zuciya lafiyayya, ka je wa Allah da zuciya tsaftatacciya, ka je wa Allah da zuciya tsarkakakkiya. Wannan tsarki na baɗini ya danganci abu ne guda biyu, zuciya ɗaya su ce. Akwai wasu sirrika na Ubangiji tabaraka ta'ala a tare da ɗan adam.
Waɗanda suke a jone da ruhi wanda Allah ya ajiye a kowace da suke, akwai kalbu, akwai nafsu. Da kalbu da nafsu su Allah ya girke a tare da kowane ɗaya daga cikin, wato su ne kamar mashawarta guda biyu a tare da kowa. Akwai na hannun dama, akwai na hannun hagu. Zuciya ita ce a hannun dama, mai baka shawara ta alkhairi. Nafsu kuma ita ce a hannun hagu, ita ce ƴar hauni, ita kuma ita ce mai baka shawara akan sharri. Za ka koyaushe ɗan adam yana cikin fusgegeniya ne tsakanin waɗannan waziran guda biyu, da ƙalbu da nafsu.
Kalbu ce a dama. Kalbu ce a dama.
Ai ta'abirin na ai ta'abiri ne majazi. In aka ce abu yana hannun dama, me ake nufi? Abin kirki. In aka ce abu yana hannun hagu, me ake nufi? Abin da ba na kirki ba. Shi ne abin da nake. Wato na saba maka abin da likitoci suke faɗa ko? Cewa ita zuciyar a ɓangaren hagu take ko? To ba wannan nake nufi ba. To ai sai ka tsunduma ma akan ma ita kanta ma zuciyar ma da ake nufi da zuciya. Ita kalbun mece ce kalbun? Sai na Rasulullahi ya yi nuni zuwa zuciyar da take cikin ƙirjinsa, yana cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Kuma yana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka wacce idan ta gyaru gaba ɗayan jiki sai ya gyaru. In ta ɓaci ko ta gurɓata, to gaba ɗayan jiki sai ya ɓaci, sai ya gurɓata. Wata tsoka ce? Ya ce zuciya. Haƙiƙatan, yaƙinan ita wannan tsokar ita manzon Allah yake nufi ko kuwa ita ce ainihin ƙalbu? Magana ta haƙiƙi ba ita ba ce. Haƙiƙar ita wannan tsokar da take a tare da kowa a cikinmu, kuma take a hannun hagu a gangar jikinmu, ba ita ce ainihin ƙalbin da ake magana a kai ba, amma ita ce mahalli na wannan ƙalbin. Ai kamar ruhi ne. Ai ruhu daban, gangar jikinka kuma daban, ruhunka daban, gangar jikinka kuma daban. Amma a ina Allah ya ajiye ruhu? A cikin gangar jikin nan Allah ya ajiye ruhu. To haka kalbu yake. Ainihin shi kalbu, wato ruhin kalbu ake nufi, wanda shi ne rayuwar ita wannan tsoka. Ai a yanzu wannan zamanin da Allah ya kawo, a yanzu ne za a fi fahimtar wannan abin da nake faɗa. Yanzu Allah ya kawo zamanin da ita wannan tsokar, idan mutum ya samu matsala a cikinta, in cuta ta ci ƙarfin zuciyar bawa ɗan adam a wannan zamanin namu, a yanzu Allah ya kawo lokacin tsatsubar da za a iya daɗe zuciyar mutum, a daƙo ta wani lafiyayya a dasa mutum. Wannan kuma sai ya ba mu amsar. In ku fahimci abin da nake faɗa, sai amsa ta fito muku sarari. Me hukuncin a dasa musulmi zuciyar kafiri? Tunda ana dashen zukata, to me hukuncin musulmi da zuciyarsa ta samu matsala ta lalace, likita ya masa tiyata, amma zuciyar da za a dasa masa zama zuciya ce ta kafiri? Yaya? Me hukunci? Kaga idan da fahimtar da manyan mutane suke cewa ainihin ita tsokar ita ce haƙiƙanin Zuciya. To kaga da haram. Saboda da zai zama ai inda ita ce haƙiƙar zuciyar, to da kafircin kafirin yana nan a kunshe a cikin ta. Da haka ko da ba zai halatta a ɗauko zuciyar da take kunshe da kafirci a dasa musulmi, kaga ko da an dasa masa, inda haka ne da mutane suke zato, to in aka dasa musulmi zuciyar kafiri, da sai ya waye gari sai ya koma kafiri. Amma hakan ce take faruwa ko kusa? Akwai ma zuciyar ma da za a dasa ɗan adam ma ba ta ma mutum ba, na'ura ce ba. Ƙera ta aka yi, ɗan adam ne ƙera ta, kamar yalfam. Dama babban ita tsokar, babban aikin da take a cikin ɗan adam wato yalfam ce, jini take pumping, take harba a cikin ɗan adam. To, tana amfani da ba ta take amfani. Za a samu wani gurbi a jikin mutum wanda za a dasa masa wannan zuciya, a binne ba ta. Batiri ne mai tsananin inganci wanda zai shekara da shekaru yana aiki a cikin ɗan adam. Za a wato da irin muddar da zai yi kafin lokacin, dole sai an sauya maka wannan batiri. In an ma wannan shi.
Kuma ga ta malam, mutum yana ci gaba da rayuwa. Mutum yana ci gaba da rayuwa.
A guje kuwa, a garin nan ma akwai wanda an dasa musu zuciya, suna nan muna raye da su. Akwai wanda na san shi ya fi shekara 20 an masa dashen zuciya. Gaggar da shi a garin nan. A'a, ba wannan, shi ta ɗan adam ma aka dasa masa.
Ba koda ba ga ta malam. Ba koda ba.
Koda ba, zuciya.
Zancen me nake muku? Me ya kawo mana koda a cikin wannan bayani?
Ai da hikima.
To ni zancen zuciyar ne.
Yawwa, to shi ne.
To zancen haƙiƙa ta zuciya. Kalbu da ake nufi, inda duk Allah ya ambaci kalbu, da inda shugaba ya ambaci kalbu, to ainihin ruhin kalbu shine abin nufi. Abin da shi ita kalbun take rayuwa, rayuwa ta haƙiƙa, rayuwa ta imani, shi ake nufi. Da haka za a iya datse zuciyar mutum a sauya masa da wata zuciyar. Shi ruhin, muddin ma'abocin ita zuciyar yana da rai, to ruhin zuciyar tasa ma yana nan a tare da shi. In an datse zuciyar ta an fidda ita, shi ruhin zuciyar yana nan a tare da kai.
Na'am.
In aka sake mayar maka da wata zuciyar, zai sake zama ne a kanta. Kamar mazauni ne kurum na shi ruhin na ita zuciyar ta, wanda shi ne zuciyar ta haƙiƙa. Daga ba abin da zai sauya a tare da kai na tunaninka ko ma'arifarka ko imaninka. To wannan ɓangare guda kenan, kalbu. Sai nafsu. To ita kalbu, ƙarashi. Kalbu wato ‘yar uwar mala'iku ce a asalinta, a yanda Allah yake ƙera kowa kalbu, yake halittarsa da kalbu, to kalbun kowa tsaftatacce ne, tsarkakakke ne. Amma kuma Allah ya tsara ta yanda irin tsarkinta da aka halicce ta a kai, da aikinka za ka tsare tsarkin nata da tsaftar tata, da kuma aikinka za ka iya kuma ɓata tsarkin nata da ƙazanta ta. Idan ka lazumci irin aikin da kalbin yake haska maka, ka tsaya a kansa, to sai a tsare maka hasken kalbu da tsarkin kalbu da tsaftar kalbu. In kuma ka saba, ka biye wa ta nafsu, to sai a dinga dusashe kalbu, sai ya dinga duhu, sai ya dinga ƙazanta, sai ya zama nafsun ta harbe shi, ya kamu da cutar da take a cikin nafsun ta. Da haka sai nafsun ke cewa, innal quluba la tasda'u wa inna jila'aha bi dhikrillahi ta'ala. Zukata suna tsatsa, Magogin da ake goge wannan tsatsar tasu da shi shine yawaita ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da aka sai na Rasulullah da yake cewa at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, tsoron Allah yana cikin nan, tsoron Allah yana cikin nan, yana nufin lafiyayyar zuciya, yana nufin zuciya wacce take a bisa asalinta. Irin wannan zuciyar ce sai na Rasulullah yake cewa wato abin da yake na daidai da abin da yake ba daidai ba, sai da Rasulullah ya ce ka tambayi zuciyarka, tambayi zuciyarka, ko da masu baka fatawa sun baka fatawa, ko wace irin fatawa masu fatawa za su baka fatawa, to tambayi zuciyarka. Abinda duk zuciyarka ta gaya maka na ingancin wannan fatawa ko gurɓatar wannan fatawa, to shine ingantacce a wajen Allah. Idan kalbin ka ya soke wannan fatawa, to a wajen Allah ma wannan fatawa sokakkiya ce. To ba kowace zuciya ake nufi ba, ba ƙazamar zuciya ake nufi, tsaftatacciyar zuciya, tsarkakakkiyar zuciya. Wace ƙololuwar mai wannan zuciyar sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ita kuwa nafsu to ƴar uwar shaitan ce, ita ce mai taya shi aiki. Amma Ubangiji ya yi mata wani tsari, asalin yadda Allah ke wuta gabawa tana a kazance ne, amma kuma Allah ya yi mata tsarin da idan mutum ya tashi ya ci ɗamarar ƙoƙarin neman gyaranta, to za ta dinga sauyawa, tana sauyawa, tana da matakai har guda bakwai. Matakin farko wanda shine ake halittar ta a kansa, wanda shine asalin nafsu, shine annafsul ammaratu bisu. Kamar da sai na Yusuf yake faɗa, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu. To idan Allah ya maka ta goma shi ka tashi akan yaƙarta, to za ta sauya da matsayin al'ammaratu bisu, za ta koma matsayin allawamatu. Shi ne Allah ya faɗa, wala uqsimu bin nafsil lawwama. Sai ta tashi daga al'ammaratu bisu'i sai ta koma lawwama, mai yawan zargi. Wato ka farka kenan, nafsin taka ta farka, kana iya ganin laifin in ka yi ba daidai ba, nafsin taka tana iya yarda cewa wannan abin da kai ba daidai ba ne, ba sai zuciyar ka kuma ita ma nafsin tana hango maka abin da yake ba daidai ba. To Allah wa kenan. To daga nan in ka ci gaba da ƙoƙarin tsaftace ta, to za ta sauya, za ta koma mulhama. Shi ne yake cewa wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To za ta tashi daga lawwama ta koma mulhama. Daga nan in ka ci gaba da wannan gwagwarmaya, Allah zai taimake ka a kanta. Za ta tashi daga mulhama za ta koma mutma'inna. Shi ne yake cewa ya ayyatuha nafsu mutma'inna. In ka ci gaba kana wannan jihadi, aljihadul akbar, kana yaƙi da ranka, kana yaƙi da san ranka, to za a cicciɓa ka, za ka samu taraki, za ka samu promotion. Nafsin taka za ta tashi daga mutma'inna za ta koma radiya. Idan ka ci gaba kuma shine za a cicciɓa ta, za ta tashi daga radiya za ta koma mardiya. Ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To a nan watakila wani zai ce, a to ai yaya ita wannan ai nafsun guda ce Allah yake magana, ya kira ta mutma'inna kuma ya kira ta radiya, ya kira ta mardiya. Eh, a guda ce ba guda ba ce. Guda ce ta duban cewa za ka kallo ƙololuwar nafsin da Allah ya magana ita ce a ita ce mardiya. A nan Allah.
Ne da annafsul mardiya. To annafsul mardiya ba za ta zama mardiya ba sai ta zama radiya, ba za ta zama radiya ba sai ta zama mutma'inna. Da haka idan Allah ya baka matsayin annafsul mardiya, to da ma tuni an baka radiya, tuni an baka mutma'inna. Da ka ga in ka ga dama ka ce ɗaya ake magana akai, in ka ga dama ka ce ba ɗaya ake magana akai. To ƙololuwa kuma ita suke kira annafsu safiya, wanda ya kira ta alƙaliya, ita ce irin nafsu ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan haƙa'iku ne da daƙa'iku waɗanda idan za mu magana akan tsarki na baɗini, tsarki na haƙiƙa, sai an yi musu shimfiɗa da tantance waɗannan, saboda mahallin shi tsarki na haƙiƙa, tsarkin baɗini, mahallinsa ƙalbu ne da nafsu, su ake magana. Da haka Allah ke cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya yaƙi da nafsun tasa, ya tsarkake ta, ya tsarkace ta, to qad aflaha. Sannan kuma qad khaba man dassaha, wanda ya ƙazanta nafsunsa, ya barta a ƙazance, a caɓalɓale, to wannan ya taɓe duniya da lahira. Bayanan suna da ɗan faɗi, ina ga watakila mu ɗan ba su a iya haka, ko kuma in yi muku yadda dajiya da maganar shugaban arifan, shi wasu halu Ibn Abdullahi at-Tustari, wani kwatanci da yake bayarwa tsakanin nafsu da ƙalbu. Yana kwatanta tsakanin nafsu cewa nafsu ita ce a matsayin kursi, ƙalbu kuma ita ce a matsayin al'arshi. Kwatankwacin nafsu da kwatankwacin ƙalbu, wato kwatankwacin kursi da kuma kwatankwacin al'arshi. Abin da yake nufi, ai a nan to ban isa ba ne masa ne wani kwankwasha a kan maganarsa. Amma da sai da ce wannan misalin da shehun namu ya bayar, Shehu Sahal ibn Abdullahi Tustari, akwai duba a kai, saboda ya ba da shi ne a bisa itibarin cewa kursiyu shi ne yake ɗauke da al'arshi. Amma alhaƙiƙa ba kursi ne yake ɗauke da al'arshi ba, al'arshi shi ne yake ɗauke da kursi. Wannan ita ce haƙiƙa. Misalin da ya bayar zai zauna, zai zama babu kwankwami a cikinsa idan da kursi shi yake ɗauke da al'arshi, amma ba kursi ne yake ɗauke da al'arshi ba, al'arshi ne yake ɗauke da kursi. Ubangiji yana faɗa wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Ka kursi shi yake ɗauke da sammai da ƙasai baki ɗayan su, da nasin wannan aya, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Hadisin kuma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai ya fayyace mana cewa kuma shi kuma kursiyin da abin da yake ɗauke da shi, shi kuma al'arshi shi ne yake haɗe da shi. Saboda sai na Rasulullahi ya fassara mana wannan aya ta wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda cewa kwatankwacin yadda kursi ya haɗe sammai da ƙasai, kwatankwacin zobe ne da aka jefa shi a cikin jeji. Irin yadda wannan zobe zai ɓace a cikin jeji, to haka sammai da ƙasai suka ɓace a cikin kursi. Shi ne abin da Allah ya nufi da wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Sannan sai na so ya ce shi kuma kursi kwatankwacinsa da al'arshi, to kwatankwacin abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ne da kursi. Me yake nufi kenan? Wato irin yadda sammai da ƙasai suka ɓace A cikin kursi. To haka kursi ya ɓace a cikin al'arshi. Daga magana ta haƙiƙa, shi al'arshi ba wani abu ne al'arshi ba, wato gaba ɗayan kulliyar masarautar Ubangiji, gaba ɗayan masarautar ta Ubangiji tabaraka ta'ala. Ai shi yasa Ubangiji yake cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Azaitarsa da ikonsa ta yi daidai a bisa masarautarsa, ba ganinsa ba, masarautarsa, masarautar ce baki ɗaya ita ce al'arshi. Shi ne ake cewa huwal qahiru fawqa ibadihi. Ibadun gaba ɗayan su ai ya kunshe su ne a cikin al'arshi. Gaba ɗayan kaunu kunshe ne a cikin al'arshi. Bayan da mutane suke zato ba, kamar ga sammai, daga ƙasai a cimma sammai, sannan daga sammai a cimma kursiyu, daga kursiyu a cimma al'arshi, ba haka yake ba. Sammai da ƙasai gaba ɗaya a cikin kursiyu suke, kursiyu kuma a cikin al'arshi. Da nassin hadisi da sai da Rasulullahi kuma ingantacce. Da aka zancen in za mu yi batun aƙida, kaga tun daga nan an bindige batun ka ce Allah ya haɗe al'arshi kuma ka ce Allah yana cikin sama. Wai zancen sama ana zancen al'arshi? Ai tun daga kursiyu kamar sammai da ƙasai baki ɗayan su an haɗe su a cikin kursiyu, to shi kursiyu kuma an haɗe shi a cikin al'arshi. To ta yaya zai zama a cikin sama kuma a kan al'arshi? Tsabar jahilci. Amin. To ita zuciya ita ce al'arshin da Allah ya kera cikin bawa. Da haka in ma za ka fasara su a irin tasu ma'anar, za ka fasara istiwa Ubangiji tabaraka ta'ala, istiwa wato a bisa zukatan bayan ar-rahmanu alal arshi istawa, ana nufin qalb. Shine abinda ya shahara a bakunan sufaye, ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbu abdil mu'min. Hadisi ne qudsi, in ji magabatan musufaye, in ji iyayen musufaye. Su kuma muhaddisai suna da irin nasu ƙwanƙwashi a kai, amma ko sun yi ƙwanƙwashen da suka yi ƙwanƙwashe, amma ma'anar tana nan daram, ba za ta musu ba, za ta musu ba, ma'anar haka take. To nake ganin kar na yi shawagin da yawa, a tsaya iya haka. Magana shi Sahal ibn Abdullah at-Tustari Yusuf da ita. Mu komo kan abin da alƙali ya taho yake so ya ja mana, wanda a kansa ne wannan ɗan shawari ne, wannan jemagen, cewa ya ɗau wata nahiya guda ta tsaftar ma'aikin Allah da tsarkin ma'aikin Allah, wanda shi ne tsafta da tsarki na zahiri. Wataƙila kuma a haƙu ya zama abu ba wa ɓangaren tsarkin shugaba da tsaftarsa na baɗini muhimmanci akan tsarkin na zahiri. Shi sai na Rasulullahi ba a zahirinsa kurin yake tsarkakakke ba, ba a zahirinsa kurin yake tsaftatacce ba. Sai na Rasulullahi tsaftatacce ne, tsarkakakke ne a zahirinsa da baɗininsa. Da kafin a yi magana tsarkin gaɓuɓɓan sai na Rasulullahi, to ya fi kamata a fara yin magana akan tsarkin zuciyar manzon Allah, a fara yin magana akan tsarkin nafsun ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقال: بني الدين على النظافة.
To a nan kuma bayan da zamatu shari'i sai kuma fisalul fitrati. Tammamaha bi nazafati shar'i wa fisalil fitrati. Al'arshi ban fassara shi ba. Ubangiji ya cika sata da tsarki da tsaftatar shari'ar musulunci, sannan kuma ya cika sa da wato Tsarki da tsaftata na tadodi guda 10. To wannan fitra da ya ambata tana da fuskar guda. Misalin fitra, ko da ya zama ana nufin cewa wato tadodi guda 10, idan 10 ne, saboda akwai saɓani tsakanin malamai, 10 ne ko ba 10 ne. Akwai masu cewa ma 5 ne maimakon 10, saboda saɓani ne na ruwayoyi na hadisai na sayyidina Rasulullah. Adadin da hadisan suka zo da su waɗannan tadodi da ake magana na fitra sun bambanta. Da haka malamai suke saɓani daidai da saɓanin riwayoyi da suka zo da waɗannan misalin fitra. To ko dai mu fassara cewa an ambace su da misalin fitra, ana nufin cewa wato wasu tadodi ne na tsarki, na tsaftata, waɗanda dama akan haka Allah ya halicci ɗan adam. Ko da Allah bai saukar da wahayi da ake umarnin ɗan adam da ya kula da waɗannan al'amura waɗanda masu tabbatar da cikar tsaftarsa ce ta zahiri ba, to ko da shari'a ba umarce shi da su ba, shi akan kansa irin hankalin da Allah ya bashi zai shiri zuwa gare su, zai kula da su. Wannan fassara ce guda. Akwai fassara ta biyu makamanciyar wannan ɗin, ya zama ana nufin cewa a'a, ba wai ana nufin hankalin ɗan adam zai shiryu zuwa ga waɗannan tadodi ko da shari'a ba ta umarce su da su ba, amma abin da ake nufi akwai wasu halaye na rashin tsafta da suke riskar ɗan adam, wanda asalin halittar da Allah ya ci ɗan adam ba a kansu Allah yake halittar ɗan adam ba. To shari'a ta zo da umarninsa da ya dinga tsaftace jikinsa, yana mayar da shi zuwa ga asalin yadda Allah ya halicce shi. Yanzu kamar gashin baki, wanda yana da cikin datse gashin baki, yana da cikin wannan misalin da aka faɗa. Ai kaga duk wanda ake haihuwa ba a haifo shi da gashin baki. Yanzu kamar gashin hamata, shi ma da aka umarce shi da ya gusar da shi, ai ba wanda ake haifo shi da gashin hamata. Kamar gashin gaba, shi ma ba a haifo ɗan adam da shi. Kamar farauta da ake cewa a datse, ai wannan gwargwadon da shari'a take umartar bayi ko musulmi su datse na farautarsu, ai dama ba a haifo su da wannan abin da ya zoɓa na farautar ba, ba da shi ake haifo su. To haka haka. To amma akwai duba a cikin wannan fuskokin guda biyu, suna da rauni. Ita wacce ta farko da take fassara fisalin fitra da cewa ana nufin tadodi ne na tsafta da cikar tsarkaka a zahirin ɗan adam, waɗanda Allah ya riga ya tsara su a cikin tunanin ɗan adam, ko da shari'a ba ta umarce shi da kula da waɗannan nau'o'i na tsafta ba, hankalinsa dama zai kai shi zuwa gare su. Akwai wato duba. Kamar dai abin da ya shafi tsaftace hamata. Wannan saboda irin ra'iha da in mutum bai kula da wannan muhallin ba, za ta dinga bayuwa zuwa gare ta mara daɗi. To kaga wannan hankalin ɗan adam ɗin ko shari'a ba ta umarce shi ba, hankalinsa ma zai umarce shi da haka. Amma yanzu kamar daɗe gashin baki, ta yaya hankali zai shirya da mutum cewa sai ya daɗe gashin baki? Kamar gemu, ta yaya hankali zai shirya da ɗan adam cewa kar ya aske gemunsa, ya dinga barin gemu? Wannan hankali ba zai shirya da ɗan adam zuwa ga waɗannan ba. Ba ruwan hankali da sai mutum ya yi waɗannan. Saboda in mutum ya bar gashin baki ba wata matsala a tare da shi. In kuma ya aske gemu ba wata matsala a tare da shi. Za ka ta yaya za a ce hankali zai shirya da shi zuwa ga ya bar gemunsa ya kuma datse gashin bakinsa? Wannan ya zama saɓanin hankali. Ita kuma wannan ta biyu mai cewa ana nufin ya mayar da halittar jikinsa zuwa ga asalin da aka halicce ta, zai wannan fassara za ta inganta a ba'anin waɗannan fisalar da aka faɗa ko ba za ta inganta ba a ba'anin su? Yanzu kaga in ta gaskata akan aski gashin gaba Da kusar da gashin hamata da kuma datse gashin baki. To ai shi kuma gemu ba cewa aka yi a shi ba, ba cewa aka yi a datse ba. Kaga ai ba gemu ake haifo ɗan adam. To amma kuma ai shari'a cewa ta yi kar ka aski gemu, ka bar gemu a haɓaka. To kaga in an ce wato ana nufin mutum ya mayar da ainihin halittarsa ne zuwa yadda ya fito, to ai kaga ya fito ba gemu. To kaga in za a wuce wannan kenan shi ma gemu aske shi za. Kaga akasin kuma abin da misalin fitra ɗin aka ce kenan. Da haka za su gaskata, wannan ma'ana za ta gaskata a ba'alin musu, kuma ba za ta gaskata ba a ba'alin musu. Kuma haka na a wajen sha, ita ma wannan ma'ana ta biyu ba za ta inganta ba. Kaga ai duk ɗan adam ana haifo shi ne da roƙa. To idan an ce ana nufin misalin fitra mutum ya mayar da kansa zuwa yadda aka haifo shi, irin yadda Allah ya halicce shi. To ai kaga barin roƙa shi ne a irin yadda Allah ya halicce ɗan adam. Kusan da ita kuma shi ne saɓanin yadda Allah ya halicce mutum. To ashe kaga da yin sha ko shayi, ashe da ba zai zama daga cikin misalin fitra ba. Da haka akwai fassara ta uku wacce ita ce mafi inganci, cewa fitra a nan da ake nufi ba asalin halitta, ana nufin musuluncin kansa. Da haka aka ce misalin fitra, wato tadodin addinin musulunci wanda shari'ar musulunci take neman kowane musulmi ya kirki ya kula da su. Wanda ita ce fassara mafi inganci. Amin. Amin. Amin.
وقال: بني الدين على النظافة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa an gina addinin musulunci a bisa wato foundation ko turgaɗa ta tsafta. Shine misalan da na ba ku. Za mu ga a duk motsi sai an umarce mu da mu yi tsafta, mu yi alwala, mu yi tsarki, mu yi wanka, gashi nan.
حدثنا سفيان بن العاص.
To za a kawo misalai na irin tsarkin ma'aikin Allah da tsaftatar ma'aikin Allah a wannan fanni na zahiri. Bayan kyawun ƙirar, kyawun halitta da Allah ya bashi, kuma tsaftatacce yake, fes, tsarkakakke yake, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙalƙal yake.
حدثنا سفيان بن العاص وغير واحد قالوا: حدثنا أحمد بن عمر قال: حدثنا أبو العباس الرازي قال: حدثنا أبو أحمد الجلودي قال: حدثنا ابن سفيان قال: حدثنا مسلم قال: حدثنا قتيبة قال: حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال:
Ga sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa:
ما شممت عنبرا قط ولا مسكا.
Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran mutane ba. Shi ya yi wanka, bai yi wanka ba, a tsaftace yake, fes yake. Da haka sayyidina Rasulullah a koyaushe ka zo, wato ma'aikin Allah ƙanshi yake. Kuma ƙanshinsa ma ya fi ƙanshin duk wani abu mai ƙanshi. Shi ne sayyidina Anas wanda khadimin ma'aikin Allah ne. Ya rayu da ma'aikin Allah tsawon rayuwarsa, yana hidima ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa amma iya zaman da yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullahi ƙanshi yake, ƙanshin da bai taɓa shaƙar ƙanshin wani almiski ko wani ambari da ya ji ya kai wannan ƙanshi na ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin sauran mutane, su sauran mutane in aka yi sa'a ma dai ba a yi wari ba, to an yi abin kirki. Wanda wannan rashin warin kuma sai mutum ya yi da gaske, sai ya yi ƙoƙarin tsafta, sai ya yaƙi, ya tashi da wajen ije sabubban da za su kawo wannan warin. Amma muddin mutum ya zauna kurin ya shantake, to ko ba zai zauna haka ba, ba wai kurin ba za a ji ƙanshi ne da ke ba, wari za a ji. To shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan kasancewarsa abin tsarkakewa, abin tsaftacewa zuwa dukkan wani abin kyama, Yana da ciki. To bai tsaya kuma akan cewa din babu wani abu mara daɗi a tare da shi ba, kuma sai aka ƙara masa da daddaɗan, sai aka haɗa masa kuma ƙanshi yake. Ƙanshin kuma ma aka fifita shi akan ƙanshin turare.
ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kai ba almiski ba, ba ambar ba, ban taɓa shaƙar wani abu mai ƙanshi ba wanda ya kai daɗin ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعن جابر بن سمرة أنه صلى الله عليه وسلم
An ruwaito ga Jabir ɗan Samura cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
مسح خده.
ya shafi kundukukin shi sai na Jabir ɗan Samura.
قال فوجدت
Wato kundukuki tsohuwar Hausa shi ne kuma.
نعم.
A yau mun sanin sa kuma shi ake cewa kundukuki.
قال
Bayan Allah ya shafi kumatun Jabiru ɗan Samura.
نعم. قال فوجدت ليده بردا وريحا.
Ya ce sai na ji hannun ma'aikin Allah sanyi kalau, kuma sai na ji hannun yana ta ƙanshi sallallahu alaihi wa sallam.
كأنما أخرجها من جفنة.
Ya ce sai na ji ƙanshi bot bot hannun na ma'aikin Allah, kai ka ce ya fito da hannunsa ne daga jakar da ake adana turare.
جفنة عطار. قال غيره.
Waninsa ya faɗa.
مسها بإيد أم لم يمسها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama hannunsa da sauran jikinsa ƙanshi yake, sawa'un ya shafa turare ko bai shafa turaren ba.
يصافح المصافحة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin hannu da wanda yake hannu da shi.
فيظل يومه يجد ريحها.
Duk wanda manzon Allah ya yi hannu da shi, to a tsawon ranar kai ma da aka yi hannun da kai, hannunka ya dinga ƙanshi ke. Ka yi musafaha kurin da sayyidina Rasulullahi, to gaba ɗayan awa 24 hannunka kai ya dinga ƙanshi ke. Sallallahu alaihi wasallam.
ويضع يده على رأس الصبي فيعرف.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yakan ɗora tafinsa mai albarka akan kawukan yara. To duk yaron da manzon Allah ya ɗora hannu a kansa ya shafa kansa, to inda duk ya shiga a ran nan a Madina sai an shaida cewa wannan daga wajen manzon Allah yake, manzon Allah ya shafa kansa, saboda za a ji yana ƙanshi.
فيعرف من بين الصبيان بريحها.
A shaida shi tsakankanin sauran yara da ƙanshin hannun manzon Allah.
ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم في دار أنس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa rantsawa gidan sayyidina Anasu.
فعرق.
Sai shugaba ya yi gumi.
فجاءت أمه بقارورة تجمع فيها عرقه صلى
Araqahu, mahaifiyar shi sayyidina Anas, wato Ummu Sulaimi, sai ta zo tana katso gumin da yake a jikin ma'aikin Allah. Sai in ta katso ta zo da wata ƴar wakiya, sai ta dinga ɗisa gumin na ma'aikin Allah cikin wannan ƴar wakiya.
فسألها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
To sai ma'aikin Allah ya faɗaka da wannan abu da take, sai ya tambaye ta ce, to wannan Ummu Sulaimi, wannan me kenan kike?
فقالت: نجعله في طيبنا وهو من أطيب الطيب.
Ta ce, ya Rasulullah, ai wannan ƙwayukan gumin naka su muke ɗisawa a cikin turare. Duk turaren da muka ɗisa wani ɗarso na guminka a ciki, to sai ya zama ya hau, sai zama a duk turaren da muke sana'anta babu mai ƙanshi irin wannan.
وذكر البخاري في تاريخه الكبير عن جابر.
Imam Bukhari ya ambata a cikin tarihinsa babba hadisi da ya rawaito ga sayyidina Jabiru.
لم يكن للنبي صلى الله عليه وسلم يمر في طريق.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bi ta wata hanya ba.
فيتبعه أحد إلا عرف أنه سلكه من طيبه.
Wani mutum ya biyo wannan hanya da ma'aikin Allah ya biyo ya wuce, sai ya kashe da cewa shugaba ya bi wannan hanya. Saboda kana biyo hanya za ka ji ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
وذكر إسحاق بن راهويه أن تلك كانت رائحته بلا طيب صلى الله عليه وسلم.
Mallam Isa ɗan Rahawaih ya ce wannan fakar ma kai wani wahamin cewa a'a wai ko wani turare ne shugaba yake gumbuɗawa, ko kuma a'a wani irin nau'i ne na turare ma'aikin Allah yake da shi na daban mai wannan ƙanshin. A'a, ƙanshin jikinsa ne da Allah ya ƙera shi da shi. To in ƙanshi ne na turare, to wani ma ya yi mana, in wani ya bi hanyar shi ma a ci ƙanshin mana. Idan wani ya yi musabaha da shi ma a ci ƙanshin mana, in ya shafa kai shi ma a kwana ana jin ƙanshin mana.
نعم. وروى المزني والحلمي عن جابر.
Mallam Muzani da Hadisi ruwaito ga sayyidina Jabiru.
أردفني النبي صلى الله عليه وسلم خلفه.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kuturna ni a bayansa.
فالتقمت خاتم النبوة بفمي.
Kuturnawa shine ai kuke cewa goyo.
نعم.
A goya mutum akan abin hawa ko a keke.
نعم.
Yanzu inda a gwaran Hausa za ku yi, maimakon a ce an goya shi a keke, sai a ce an kuturna shi.
نعم.
In tsohuwar za a yi.
نعم.
Sai a ce an kuturna shi.
نعم.
To su da ba ko suke akan keke ba, suna yi akan doki ko akan jaki ko akan raƙumi.
نعم.
To wanda da aka goya akan doki ko akan jaki ko akan raƙumi shi ake ce an kuturna shi.
نعم. فالتقمت خاتم النبوة بفمي.
Yace sai na bacci kafa, saboda sai ga ni ga khataman nubuwati wanda yake a bayan ma'aikin Allah, a tsakanin kafaɗun ma'aikin Allah, a tsakiyar kafaɗun na ma'aikin Allah, sai na ga ga ni ga khataman nubuwa.
نعم.
Da haka sai na bacci kafa, sai na ɗora bakina a kai, na tsotsa, na sumbanta.
فكان يذم علي مسكا.
Sai dinga taso min da ƙanshin almiski.
وقد حكى بعض المعتنين بأخباره وشمائله.
Shi kuma wani tambari ne Allah ya ma'aikin Allah shi sallallahu alaihi wasallam a daidai tsakiyar kafaɗin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yadda ka san kamar misalin da mafi ingancin misalin da suka bayar nasa, wato kamar shatar inda za a kafa ƙaho a jikin ɗan adam, a tsotsa a tsotsa, to irin yadda wajen za ka ga ya ɗago ɗin nan ya taso, to haka Allah ya shi a daidai wannan gurbin a jikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko aka yi shi kamar wani ƙwanso, yanda wato murfi ne, akwai wani sirri ne da aka rubuta a jikin ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, wanda ita wannan fatar da aka yi masa wannan adon da ita aka shata ta mudawwara, sai aka rufe ainihin abin da aka rubuta da ita, wanda idan ma'aikin Allah ya ɗage shi yana iya ɗagewa a ga sirrin da yake ciki. Abin da aka rubuta a ciki, tawajjah haythu shi'ta fa innaka Mansur, shine abin da aka rubuta. Amin, Allah ka ba mu amanan.
من الأهوال.